Malamai suka fassara a ta tabbata liman hudiya ilal Islami, ga wanda ya shirye zuwa ga addinin Allah. Duk mutumin da ya zama musulmi ne, to wannan alheri ya tabbata gare shi, in ji manzon Allah. Abu na biyu, wa kana aishuhu kafafan, sannan arzikinsa ya zamanto kadaran kadahan, abinda Bahaushe ke cewa kadaran kadahan, wato arzikinsa bai yi yawa ta yadda zai zama bai ma sani ba ko bai ankara ba ya shiga cikin haƙƙin wasu. Komai nasa yana lissafe, ya san yawan komai. Don akwai mutane, mafi yawancin masu kuɗi, ka tsiye mutum ka ce lissafa ma abin da ya mallaka, wallahi bai isa ya lissafa maka ba, wallahi bai isa ba. Ga sunan masu kuɗi da yawa, wani ma man gidajensa ya manta adadinsu. Akwai mutumin da na sani wanda aka gaya mun yana da wani narkekin gida a cikin garin Kano. Wata rana aka zo aka tambaye sa gida na guri kaza, anguwa kaza, ya ce ai ya manta da shi, kusan shekara 10 da sayan gidan. Gidan kai idan an baka ka haye, baka da matsala, za ka sai da shi ka sai 10 masu kyau, kuma ka samu jarin da za ka juya har rayuwarka ta kare. Amma shi ya manta da ya mallaki wannan, saboda yana da abin da ya fi wannan gidan. So akwai mutanen da sun mallaki arzikin da bai lissafuwa ma a gurinsu, sun manta duk abubuwan na sun yi yawan, yawan yayi yawa. Don haka ya ce duba, alherin Allah ya tabbata liman hudiya ilal islam, ga wanda aka shirye shi zuwa ga addinin Allah. Allah ka tabbatar da mu akan addinin musulunci. Wa kana aishuhu kafafan, kuma rayuwarsa da dukiyarsa da al'amuransa suka zamanto kadaran kadahan, la lahu wala alaihi. Shi dai bai rasa abin da zai ci ba, shi kuma bai zama mai arzikin da ya tumbatsa kowa ya sani ba. Wa qana'a, kuma ya zamanto mai qana'a, mai wadatar zuci. Wannan hadisi Imamun Nasa'i ya fitar da shi a nambar hadisi na 1000 da ainihin wato.